Duk wannan maganan ƙarya ne. Ibn Shihab da suke maganan ya kawo waɗannan hadisan, ai ba shi kaɗai ya rawaito ba. Za a samu wasu kuma wanda ba a cikin garin ba, suna wani gari can ƙila Masar ko Sham, shi yana Madina amma su suna wani wuri kuma sun ruwaito, kuma sun ji daga wani sahabi na daban. Kamar yadda suka ce hadisin kuda ba Abu Hurairah ya kirkiro abin shi. To sai aka samu ga su Abu Sa'id al-Khudri su masu ruwaito, wanda dai ƙarya ne kawai wannan dan su ɓata abin ne. Shi kuma a siyasan shi yana gani waɗannan shugabanni ne, ulil amri ne, kuma an umarce mu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, ayi musu biyayya. Dan haka shi yana gani babu dalilin da zai saba ma daular Bani Umayya ko sarakunan su, saboda su ne Allah ya ba mulki. Wa Allah tunazi'u man wallallahu amrakum, kada ku yi fito na fito da wanda Allah ya bashi mulkin ku. Dan haka su shi Ibn Shihab yana ganin a siyasar shi zai yi musu biyayya kuma daidai, kuma ga dalilan shi da ya dogara. Dan haka a kawo cewa cakuɗewar shi da sarakunan Bani Umayya ya sa yana hadisan ƙarya, wannan ya faɗi. Saboda akwai wasu masu hadisan da ba su cakuɗe da sarakunan ba kuma sun faɗa, ba shi kaɗai ne yake ta infiradi da hadisan ba misali. Sannan na maganan Bukhari ya ruwaito wannan ai da maganar Umar ɗan Abdulaziz, shekarunsu 99 a tsakanin mutuwar wannan da haihuwar wannan. To sai mu koma magani, akwai hadisai da Annabi sallama a hajjin bankwana kenan ƙarshen rayuwar shi, wanda ya umarni da a rubuta hadisi. A farko min yadda an hana shi ne wannan na Musulun da suke dogaro da shi, amma daga ƙarshe fa an ba da dama a yi. Misali lokacin da shi wannan ya zo yana cewa ga addu'o'i ga kaza kaza rubuta min, ya ce uktubu li Abisha, a wata ruwaya ku rubuta ma Abusha wannan hadisai da yake so, umarnin Annabi, sahihin hadisi, uktubu. Don haka sai suka rubuta mishi. Don haka kenan ga shana rubuta. Sannan ga Abdullahi bin Amr bin al-As, shi duk abin da ya ji daga Annabi sai ya rubuta. Sai Qurayshawa suka ce me yasa kake rubuta? Mutum ne yana magana cikin fushi da yadda, ka daina. Sai ya daina, amma sai je gaya ma Annabi sallama. Sai Annabi sallallahu ya ce ka rubuta, wallahi ba abin da ke fitowa daga baki na sai gaskiya. Wannan ya zama shi ma umarni ne daga Annabi sallama. Musuluntan shi da sauransu duka shi ma daga ƙarshe-ƙarshen zaman Madina Annabi ne sallama, wanda ya nuna a wannan lokaci gudan Annabi sallama ya buɗe ƙofa na rubuta hadisi. Don haka wani cewa rubuta hadisai ba tushe bai yiwu ba. Sannan ga sahabai irin su Abu Huraira, yana da babban ɗalibi Hammam. Hammam babban ɗalibi shi ya rubuta hadisai daga bakin malamin shi Abu Huraira, ya tara su kamar guda 130 da wani abu, duka daga Abu Huraira ya ji su, duka daga Abu Huraira ya ji su. Ya rubuta shi, in ya ji sai je ya rubuta, in ya ji sai je ya rubuta. Wanda yake nuna tun a zamanin da sahabai suna wannan aikin rubutu, tabi'ai ma suna wannan aikin rubutu. Don haka bai watse ba, don su suna cewa kame-kame ne ba wani hadisi, a akwai su dawwanannu. Kuma alhamdulillah wannan mun gaskata saboda aikin da muka gani. Ahmad bin Hanbal ya ruwaito sahifan Hammam gaba ɗaya cikin Musnad nashi. Musnad ya ruwaito ta gaba ɗayanta, dukkanin hadisan nan, kuma da isnadi ɗaya, da isnadi ɗaya kuma sahihi. Da haka in ka haddace waɗannan hadisan duk ka haddace su da isnadan su kenan, wanda Hammam ya tattara daga Abu Huraira. To ala ayyi halin duk shubuhohin waɗannan mustashriqun an riga an amsa su tuntuni, amma suna ƙoƙarin su dai su nuna magana su bata turu ba. Su kuma mustashriqun ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, 'yan mulkin mallaka ne. Dama daga sharq, yammacin duniya, wato daga garin Turawa sai suka taho garin musulmi, daga abin nan garb suka zo sharq, daga garb suka zo sharq, daga yammaci suka zo sharq, gabas, sai suka zo gabas, sai suka zo gabas, wato garin musulmi, Middle East. To sai suka riƙa neman abubuwan da zai musu amfani, shi yasa ake yi musu alaka da wannan sunan wanda suke neman gabas, in kai fasara kalma da kalma.
Wato sun shigo bincike da kwakwale-kwakwale a Middle East, suna gano abubuwa kuma addininsu da al'adunsu domin su samu yadda za su shigo su kutso nasu. To sun yi irin wannan ta'adi, amma alhamdulillah Allah ya alƙawarin tsara addinin shi kuma a ciki yake har yau muna ganin aya. Duk yadda aka bullo a bata sai Allah ya toshe, duk yadda suka bullo sai Allah ya toshe, har yau addini na nan tsaye kamar rana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Don haka dai a taƙaice wannan walaqad alimtumul ladzina tadaw minkum fi sabti, ba shi ba ne mako. Wa idza akhadna mithaqakum, lokacin ku tuna alƙawarin da muka ɗauka da ku mai ƙarfi, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka daga duwatsu akan ku, cewa khudhu ma atainakum, shine alƙawarin. Ku riƙi attaura da muka baku da kyau, ku riƙi littafin attaura, ku yi aiki da littafin attaura da kuwa, kuma bi kuwa, ai wato bi jadd, da kyautatawa. Ku riƙi kamar da aka ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa, ya Yahaya ka riƙe littafi da kyau. A yau in ka riƙe littafi da kyau ka zama wani suna mara kyau, mai tsatsauran ra'ayin addini. Kuma umarni ne daga Allah a riƙi littafi da kyau, mai tsatsauran ra'ayin addini. In mutum yana da ra'ayin abu zai bi dokoki, ya zama mai tsatsauran ra'ayi. To kenan za mu ce duk mai tsara dokoki shi ma mai tsatsauran ra'ayi ne kenan. In muka ce yanzu wanda suke tsara doka ta ƙasa ba su tsatsauran ra'ayi, sai a ce a'a, su daidai suka yi, sun tsara doka ne. To haka nan ma za ka sa mana Allah, shi ma wanda yake tsara dokokin Allah shi ma daidai yayi, ya tsara doka ne. Tsauran ra'ayi shine wuce iyaka, ba a sa ka ba kai ka kakaba ma kanka. Kamar yadda Annabi sassan ya ji wasu matasa za su yi hana su. Wani ya ce ba zai ƙara cin abinci da rana ba, azumi kullum. Wani ba sai ya aure ba sam a rayuwar shi, sallah kullum. Irin wannan shine tsauran ra'ayi da Annabi sassan ya ji ya fito ya musu faɗa. Ya ce na fi ku tsoron Allah, kuma ni ina cin abinci ina azumi, kuma ni ina da mata da nake aure da su. Ya dai nuna musu ba a yin haka, ka sa ba kanka dokar da ba a azama ba dan tsauri. Kamar yadda ya ga wani ya ƙi zama ranar Juma'a, shi ba zai zauna ba a inuwa, ya je rana ya tsaya cik. Wannan ba aka ce ai ya ce shi a rana, a ce ya zauna, ya shiga inuwa ya zauna. Ba a son ka tsananta a irin wannan, amma in doka ce dole ka tsare wannan. To shine alƙawarin da aka yi da Bani Isra'ila. Khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da aka ba ku nan da ƙarfi, wadhkuru ma fihi, ku ta karanta abin da yake ciki, kuna tafsirin shi, kuna jin hukunce hukunce, la'allakum tattaquna. In kun yi haka, sakamakon haka za ku samu tsoron Allah. Thumma tawallaytum min ba'di zalik, amma sai kuka juya baya, ba ku yi abin da aka ce ku yi ba. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba din falalan Allah da rahama na tausayi a kanku ba, lakuntum minal khasirina, da tuna kun zamo cikin asararru. Amma Allah yana ta bin su da rahama da tausasawa, yana ta ce musu ku tuna kaza, ku tuna kaza, ku tuna kaza. Fushin Allah na nan akan Bani Isra'ila, akan su waɗannan Yahudawa. Ai shi yasa Annabi sassan da ya shiga cocin su wata rana musu wa'azi ya ce, ku nuna min mutum kaza cikin ku da zai musulunta, wato ku kawo min wasu su musulunta guda kaza a cikin ku, ni kuma ne alƙawarin Allah zai ɗage muku fushin da yayi akan ku. Wanda ya nuna akwai fushin Allah a kansu. Shi yasa Bahaushe ke ce musu Yahudu tuba babu, suna da wahalar sha'ani ne. Mun gode Allah cikin addinan ƙasanmu babu su, babu su, sai dai su shigo su fita, amma babu su a zaune. Duk inda suka shiga matsala ta su zo, har ga wanda ba musulmi ba ma sun san su, sun san sharrinsu, sun san fitinansu. Duk inda suka shiga matsala ta zo kuma, saboda suna da wata ka'ida ne, duk wanda ba su ba bawansu ne, tare da su ne kuma sukan zamo bayin. A zamanin Fir'auna duk sun yi bauta ƙarƙashin Fir'auna. To su sai suka juya abin su ne zaɓaɓɓun 'ya'yan Allah, haka suke faɗi. Kuma duk wanda ba su ba an halicce shi ne ya musu hidima. Don haka in ya ƙi da ƙarfi, in ya ƙi da son shi, zai yi ta ƙarfi ta wayau da za su yi mishi ya yi ta wani wuri. To amma ilimin addini da tsoron Allah shine maganinsu, ba su yadda ba yadda za su iya da kai. Na'am malam, ai Wadhkuru.
نعم. قال المؤلف رحمه الله: أي واذكروا إذ أخذنا ميثاقكم، وهو العهد الثقيل المؤكد بالتخويف لهم برفع الطور فوقهم، وقيل لهم: خذوا ما آتيناكم من التوراة بقوة، أي بجد واجتهاد وصبر على أوامر الله. واذكروا ما فيه، أي ما في كتابكم، بأن تتلوه وتتعلموه لعلكم تتقون عذاب الله وسخطه، أو لتكونوا من أهل التقوى.
Tayyib. Ai abinda ake nufi, in ji Malam Sa'adi rahimahullah, wadhkuru, kutuna, iz akhadna mithaqakum, asanda muka ɗauki wani alƙawarin ku nan, mun yi alƙawari da ku, wa huwa al-ahadu thaqil, wani alƙawari mai nauyi, al-mu'akkad, wanda yake mai ƙarfi, bitakhwif, da na ƙarfafe shi da cewa na ba ku tsoro, in ba ku yi kaza ba zan muku kaza, shine bitakhwif lahu bi raf'i at-turi fawqahu. Aka ƙarfafa alƙawarin da ba su tsoro, aka ɗaga duwatsu, suna kallon duwatsu a sassaman su, za su iya faɗo musu koyaushe, kuma in dutse ya faɗo mutum bai iya motsa, ya tafi kenan. Wa qila lahum, sai aka ce musu, khudhu ma atainakum, ku riƙe abin da aka ba ku ɗin nan, littafin ku, kamar mu a ce ku riƙe alqur'ani, ga duwatsu a sama, mu yi aiki da qur'ani ko a sako shi. Kun ga wato da ƙarfin tuwo ma Allah yake jan su zuwa ga aljanna, amma sun ƙi, sun ƙi. Wato su attaura aka ba su, sai ya ce min attaura bi quwwa, littafin nan naku na attaura ku riƙe shi da ƙarfi, ai bi jid wajtihadin, da gaske da kuma ƙoƙari, ku yi ƙoƙari kuma ku riƙe shi da gaske. Wa sabr ala awamirillah, kuma da yin haƙuri akan dokoki da umarnin cikin littafin. A yau an gama, shaidan ya gama da su. A yau fa suna gani su sun riƙe littafin. Na gaya muku na gansu a Turkiya, a transit ne kawai, amma sun zo wucewa suka zauna, ɗan mintunansu ba za su ɓata ba. Duk yara ne ƙanana masu sabon gemu da ya fito musu, su dama ba su aske gemu su ma, kamar yadda musulmi suke, da baƙaƙen kot ɗinsu da wannan malfata su aka yi, dukkaninsu ba za su ɓata wannan lokacin ba. Aka ɗauko a taura su kai ka zo, mutum ɗaya zai tsaya a tsakiya yana ta karatu, yana sun koyar da ƙirji shi yana ɗagawa, yana sun koyar da ƙirji yana ɗagawa. Shi yasa malamai ke hazzara mai muna karatu alkurani mu saba musu, mu daina yin irin wannan. Dan har yau akwai waɗanda suna karatu alkurani haka za ga suna ta yi, haka za ga suna ta yi, yadda yahudu suke yi haka su ma. Ana so mu saba musu a komai, ba a wani rawa da jiki dan kana karatu alkurani, ba a rawa da jiki. Su ne haka suke yi, su yi ƙasa su sama, su yi ƙasa su sama, su kuma sauran suna sauraro. In mutum ya gama wannan sai shi kuma ya zauna, sai wani shi ma daurin shi ya zo su yi, bi ma'ana ba za su ɓata lokacin jiran nan ba. To duk wannan ba riƙon littafin Allah ne bai kuwa ba, saboda awamirihi kun tozarta shi, umarnin shi da hanin shi kun canza shi, kun ba malamanku dama su caccanza abin ciki. Don haka yanzu kuna riƙe ne da littafan da malamanku suka yi muku, amma a tauran kun riga kun caccanza mata dokoki ta dace da abin da kuka ga ya dace muku. Shine matsala. Don cikin abin da suke yi shine sun ce Allah bai da dama, wal iyasu billah da wannan magana, Allah bai da dama ya hukunci a nan duniya sai da hannun malamansu. Idan malamansu ba su yadda ba to bai da daman ya zartar, saboda su suka fi shi sanin ƙasa, su sun fi wai Allah sanin ƙasa. Mu kuma muka ce huwa menene aqrabu ilai min hablil warid. Allah ya fi kanka sanin kanka, ya fi kanka zuciyarka sanin kanta. Shi yasa wa ma qadarullah haqqa qadrihi, su ba su ba Allah girman shi. Kullum muna ji wannan misalin nasu abin ban dariya da mamaki da tsoro. Allah ba zai hukunci ba sai malaman su a nan ƙasa sun yadda, in ba su yadda ba ba za a yi ba. Wai da ran da ya yanke ba su yadda ba, amma sai da ya gane kuskure yayi ya dawo ya bi maganar malamansu. Tatsuniya.
To kenan ba za su mutu ba.